Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ƙara lafiya.
Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. To, kamar inda aka sani, wannan haske mafi tsada, mafi girma, mafi martaba, mafi daraja, wanda Allah yake tarbiyyarsa, wanda ba kamarsa a duniya, ba kamarsa a ranar alkiyama, ba kamarsa a cikin aljanna, a sama gaba ɗaya kaf ba kamarsa, a fadan mai kowa mai komai Allahu ba kamar kimar Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙara lafiya.
To wannan haske ya taho, ya taho, ya taho. Allah ne yake bibiya hasken, yake tarbiyya inda zai shiga da inda zai fita, da inda zai kwana da inda zai tashi. Allah fa kai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai ba dan Allah ne wannan ba tuni ba an manta ba?
Gaske.
To amma da yake Allah ne yake bibiyar abinsa, shi ya zaɓe shi. Dama ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kharajatu min kiyarin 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 hatta a karajatu.
Ƙara lafiya.
Eh, Annabi Muhammad kenan.
Cikin yaya.
Ice ni fa zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓe na koma tsatso zaɓaɓɓe, mahaifa zaɓaɓɓiya zuwa zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓiya, zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓiya, zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓiya, zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓiya, har na zo
Allah ya taya ma.
kan zaɓaɓɓun ƙarshe mafi girma da daraja, sai dai Abdullahi sai da Amina suka haɗu suka haife ni.
Gaske. La ilaha illallah. Gaske. Sallallahu alaihi
To kaji fa ka ko yaya an gama ko ba a gama ba?
Gaskiya. An tashi.
To kaji matsayin Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ka ji na ce hasken Allah da kansa da ya ƙirƙira shi yake bibiyarsa. An gane? To wannan ta sa haske yana kan ma'adi. Ma'adi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Jibrilu a samo marmaci. Ya kewaya Jibrilu gabas, yamma, kudu, arewa, isamo mace. Tsarki ya tabbata ga Allah, iliminka ya riga mu sani. Wannan matar da ka sa a zaɓo, wani namiji a duniya bai taɓa mata haka ba. Irin wannan fa su ne iyayen Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga Allah ba ya tantance ba, ya tace.
Sosai. Gaske.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka yi shela. Gabas ɗin Maka, yamma da Maka, kudu da Maka, arewa da Maka. Hasken nan mafi girma zai tabbata, mafi ɗaukaka zai tabbata, mafi buwaya zai tabbata.
Ya Rasulullah.
Ka san annabi buwaye ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
A yanda Allah ya ce shi mabuwaye ne, shi annabi mabuwaye ne.
Gaske.
To ina Allah ya je annabi bai je ba?
Babu.
Ka san dalili?
Babu.
Allah da shi ke tafiya.
Gaske. La ilaha illallah.
Ka san maganar da an yi ta sai ta kulla kai, amma da an fassara sai ta buɗe kai.
Sosai. Shikenan. Allah ya saka da alheri.
Na ce annabi mabuwaye ne, Allah mabuwaye, wani zai ce kaji ko?
Allah ya ƙara lafiya.
To shi Allah da annabin yake tafiya, shi yasa buwaya Allah din sai ta shawo manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji dalili. Saboda haka aka taru, a wata ruwaya aka ce dutsen Safa, aka ce dutsen Marwa, a nan aka cika, aka cika. Sai ma'adi sai ji kira, ya kai ma'adi, hasken da muka ajiye a jikinka zai fita ikoma kan matarka a wannan dare, a wannan lokaci.
Sarki.
Sai ji ana watso turaren ambar da almiski. Ka san wannan al'ada Allah ce, in zai zaɓi annabi musamman manzala, shi yake cewa ɗauko turaren daga fadar aljanna a kawo a fesa gufa ya ɗauki ƙamshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Sahibul jamali.
Aka yi auren. To da aka yi auren a wannan dare, an gane, misali nake bayarwa, a wannan dare suka haɗa wuyaye da ma'adi da matarsa. Sirrin hasken manzala sai fita daga cikin ma'adi sai koma kan matarsa.
Sallallahu alaihi Dan Muhammadu.
An gane? To sai ta zama tana ƙyalli, tana sheƙi, daban take a cikin mata.
Gaske.
Ita fa da ka ganta ka san wannan Allah ya mata baiwa, Allah ya girmama ta, Allah ya bata daraja.
Na'am.
Ka san dalili? Ya bata mai girma, ya bata mai martaba, ya bata mai daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala ta zo a daren da za ta haife shi, aka ji kira bayan wancan kiran, ya ku mutanen duniya wannan zamanin, Mutanen Makka an gane sai wannan haske a ranar, a daren da zai sauka, sai mutanen Makka suka kamar sararin sama gaba ɗaya ya ɗauki haddari irin farin nan kal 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 kal.
Allahu akbar.
Nan ku ashe ba haddarin ba ne, hasken tashin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Kaga sun ga mai rahama, sun ga mai aminci, sun ga mai ni'ima.
Muhammadu.
Eh, shi yasa ka ji in ka ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah subhanahu wataala ka ba shi aiki.
La ilaha illallah.
Ka ji fa, duk wanda iwa Annabi salati sai Allah ya masa.
Gaske.
Kuma dan Allah kalli mala'iku, kalli annabawa, kalli mursalai, kai a halitta Allah ba wanda bai wa Annabi salati ba.
Gaske. Gaske.
In di wannan mumini ne, ko jamidi ko mayi'i ko daskararre ko mai motsi,
Na'am. Amin.
duk sun san Annabi. Allah ya sanar da su manzo Allah Alayhi salatu wassalam cewa zai tabbata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai aka ga wannan abun, sai Allah isa isakko ina sakkowa ana ganin kai mutanen Makka hankalin su tashi, suka ce girgije zai faɗo maka. Hankali bai tashi ba. Wasu ma wannan ya rufe gida, wannan ya kaza, wannan ashe gun sa za shi.
La ilaha illallah.
Sai ya tafi gun matan Ma'adi. Saboda haka yana shigar ta shikenan. A wannan dare washe gari sai aka waye gari ta haifi ɗa, ana ce man Nizari. An kiransa Nizari ne, Ma'adi ya sa man Nizari saboda wani bakance da zai yi. To abin da yasa bana farfaɗa su wa'annan, kawai muna ɗaukar karamomi ɗaya ne a jikinsu. An gane kowanne, amma me yasa ake ce man Nizari? Akwai dalili. To duk janyewa nake. An gane? Yawwa, in ka ɗauki Muhammadu Rasulullahi, kowane ɗayansu bayan ɗaya in an faɗa sai an faɗi dalilin da yasa aka yi wannan. Sai ka je ka duba kuma.
Allah ya
Eh, to ai gaskiya ne.
La maimaita.
To wannan nizarin, an gane, sai hasken Annabi alaihi salatu wassalam sai izo bayansa. Ka san kowanne hasken akwai inda yake fitowa mai shi. Ya zo bayansa fa ya cika bayansa, irin wani irin girma gab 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 a ƙanƙanin lokaci. To idan ya ɗauki hula ya sa ƙalansuwa, yana sa hular sai a ga hular tana ɗan sama tana ƙasa. Wasu ce wallahi iska ce take busa ta. Sai wani ce ba iska wace, sirrin jikin Nizari ne.
Na Muhammadu.
Eh, shi ne manzon Allah alaihi salatu wasallam. To wannan sirrin na Annabi alaihi salatu wasalam shi yake sama da hular ya ƙasa da ita, saboda ba a so a gane yaya abin yake akwai. To masu rabo na zamanin wannan Allah ya samu albarka, su suke gane Annabi ta wannan siga, su gane shi ta wannan sifa. Ka san shi Annabi, wato alhamdulillah, in Allah zai sa ka so shi sai ya tantance ka.
Gode wa Allah.
Allah zai sa ka girmama Annabi sai Allah ya tantance ka. In Allah na so ka ji nauyin Annabi sai ya tantance ka. An bai tantance ka ba to shirme za ka yi. Yasa sai Allah ya watsar da kai. Ya san kai ba nasa ba ne, domin kai ba na Annabi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda yake na Annabi ne to na Allah ne, na Allah kuma na manzon Allah ne.
Sun gode.
Alayhi salatu wassalam. To kaji dalili. To wannan sai ta kai wata rana ya shigo ɗaki zai cire rigarsa, shi ne zari. Da haka zai kwaɓe ta, sai wani gu ya ɗan makale a jikinsa, rigar ta ɗan makale kamar a ce ta kama ka sosai. Haka in nan da zai cire, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai ya ji wannan hasken ya girgiza bayansa.
Muhammadu
Sai aka tsarge nan ya fita, aka tsarge nan ya fita, nan ma ya fita, sai rigar ta falle haka.
La ilaha illallah.
Tana fallewa kan ta je ƙasa sai aka haɗe ta.
La ilaha illallah.
Sai ga wani abu walwal ya fito, ashe hasken Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa ka ji na ce duk inda hasken manzo Allah shiga, mai hasken ba samu wahala. Kaga ba wahala. An ɗauke ma wahalan ma cire rigan ma da zai yi, tunda za a wahala ga Annabi mai ɗauke wahala kowa. Kisa sai aka tsarge riga kuma ta koma inda take. To haka ne zari yayi rayuwarsa a Maka. Idan ana buƙatar wani abu a Maka, kana son cin bashi, tafi gidan Nizari. Ce ne ɗaya. Kana son kyauta, tafi gidan Nizari.
Biyu.
Kana so ka ci abinci ka koshi, tafi gidan Nizari. Baƙo ne kake so a sauke ka, tafi gidan Nizari. An gane? Kana so ka samu mafaka, tafi gidan Nizari. Allah ya tattara masa wasu matsayi masu girma. Da aka zo aka taru a gidan sai aka ce wai kai Nizari, Me yasa komai kake bayarwa? Yace me bayarwa ne yake a jikina.
Allah saka da alkhairi.
Shine Annabi Muhammadu.
Eh.
Eh, dama ya ce inna Allah huwa mudi wa ana qasimu.
Gaske.
Allah fa shi zai banni zan raba muku.
La maimaita Madina.
Kai baka isa Allah ya baka ba.
Allah ya ji kan yaya.
Annabi zai bai mai raban kuma manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba an gama ba?
An gama.
Dama ya ka faɗa hadisin sa. To alhamdulillah, Allah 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 ka sa annabi ya ba mu.
Amin.
Eh, dama mu abin da muke so kenan.
Mun gode.
Gaske.
In annabi baka ka gama ai.
An tashi.
To me kake nema gun wani?
Babu.
Kakka nemi kowa gun komai.
Babu.
Tafi gun manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Faɗa a farfajiyarsa, wannan farfajiyar ta Allahu ce.
Allah ya kiyama.
In ka je na an gama magana.
An gama.
Shi sa shi annabi maganarsa wannan in dai ta fito daga bakinsa, na rantse da Allah ba ta hijabi.
Gaske.
Na taɓa gaya muku da daɗewa wasu sabai su uku.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Akwai Sa'adu.
Ɗaya.
A kowannen sabon da nake gaya muku na Umiyani.
Biyu.
Ka ji biyu ko? To akwai na uku.
Na'am.
Su uku sai kawai su Abu Sufyan suka kama su a Maka. Suka ce duk sai mun kashe ku. Yanzu ku zai muku daɗi a ce an kama ku, shi jagoran naku ina can yana bacci. Suka ce wallahi da a taɓa takalmin annabi kwara a kama ma a kashe mushi, kuma annabi yana gida yana kwanci.
Sallallahu Ɗan Muhammadu.
Sai ya ce kai, wayannan mutanen suna da gaddama, ban taɓa ganin mutanen da suke son wani a rayuwarsu ba kamar inda sabon annabi Muhammadu suke son annabi Muhammadu.
Sun gode. Allah ƙara lafiya.
Sai suka ce to duk kashe ku, ku kashe mana, mu dai a mu da annabi.
Sallallahu alaihi
In kun ba mu da manzo Allah shikenan. Aka kama ɗaya a gaban wayannan, ka rabu da Allah, ya ce ina nan tare da Allah. Annabi fa ce shi ne ma a gaba.
Gaske.
Shi na riƙe kan suka yanka shi,
Ya Rasulullah.
Allah.
suka cire kansa. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Amma ya ce ba abin da zai sa ibar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ka ji fa lafazin su fa, wallahi a ce takalmin annabi ko hularsa tana wajen ku. Ka ji ba? Kwara a ce an rasa shi sabon kuma annabi na can yana kwanciyarsa. Ba ma shi annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani? Haka ma aka yi ɗin sai aka zo kan Nu'umiyani. To Nu'umiyani an taru a fadar annabi. Dama ina da ɗan barkwanci haka. Shi wannan Nu'umiyani sai annabi ce ko ya zo ma addu'a. Nu'umiyani, me za a roƙan ma Allah?
Ya Rasulullah.
Sai ce a Rasulullah, ni addu'ar da za ka yi mun, kai mun addu'a Allah ya bani gudu.
La ilaha illallah.
Yace Nu'umiyani gudu, ce gudu ya Rasulullah.
Allah ƙara La ilaha
An na falle kar a kama ni. Yace Nu'umiyan to a roƙi, yace ya Rasulullah gudu.
La ilaha
Ka ji wani sahabi, ka san su sabon Allah yana haska musu abin da kai ba haska maka ba.
Gaske.
Sai ce to daga hannunka. Annabi ya ma addu'a, shikenan magana ta ƙare. To ina daga cikin wannan aka kama. Sai aka ce to sai kai Nu'umiya ni, dama sun san shi. Sai ce aini na fi wa'ancan ma gaddama, in dai akan san annabi ne na fi kowa gaddama.
Sallallahu alaihi
In dai akan na ce annabi ne ba kamata, in kuma akan na ce Allah ne ba kamata. Kashe kaza, ya ce ai na ga an kashe yan wani a gabana, ni ma na san zan mutu, amma da za ku bari in je can in nuna dan kusa da kusa, ai ba zan mutu ba. Sai Abu Sufyan ce haka ya gaya ma ya nemi ku kaza, suka faɗi kalma mara kyau ga annabi. To nan ba nan ba ko kwarin can muka baka wannan mutuwa yau sai kayi ta. Sai ya ce haba, na ji fa a bakinsa kuma na yarda ku wannan je can din man kamar nan da gun kyauran nan fa. Sai Abu Sufyan ce to je ka can din.
Ƙara lafiya.
Suka bar shi ikoma can, ga masu kibiya ga masu dawakai. Sai Abu Sufyan ce to shirya, ce ai na shirya. Yace ai ni yanzu ƙarshen Madina ma nake ji, saboda ya ƙili da maganar Annabi Muhammad. Ka ji wani umiya ni algafa ta mala billahi lazi. Sai Abu Sufyan ka shirya, ce na shirya. Sai Abu Sufyan ce ku daddatsa shi, ku ciro min kansa da kafarsa da hannayensa, mu sa abu mu aika da mai shi, mu ce yayi mana ƙarya. Ai da Nu'miyani ce i taka kafar nan tasa kamar an cilla kibiya, Lut ya fita. Sai aka bi gudu ake gudu yake gudu, ai da ya walwal.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Wallahi wani kodi shiga shikenan, aka rasa sama ya ƙasa ya gaba ya baya idawo laɓe waye.
Gaske.
Aka rasa inda Nu'miyani yayi. Ashe ya ɗau hanya tun ya hare badala ta gudu algafatan to da ya ce annabi gudu nake so.
Sallallahu alaihi.
Gudu ya rana ko bai rana ba?
Ya rana.
Sahabun nan Allah ya haska ma ko bai haska ma ba?
Ya haska masa.
Gaske. Mun gode.
Kaji da sabon manzo Allah suke.
Allah.
Allah haska musu wani abu yake. Shi sa aka ce yattaqu firasatul mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillahi. Annabi ce ku ji tsoron tsinkayen mumini, ina kallo da hasken da Allah ya bashi. Sai ya faɗi abu abu ya tabbata.
Gaskiya ne.
To kaji ba? Haba, Abu Sufyan ce yaron nan da suka ce ai da yayi haka yayi haka.
La ilaha illallah.
Eh, sai aka rasa dubiyani kawai sai gashi a fadar manzo Allah.
Manzo Allah. Sallallahu
Ina zuwa ya je faɗi yi gaisuwa, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya habiballah, sadaqata ya rasulullah.
alaihi wasallam. No.
Yace annabi kai gaskiya fa. Yace aka ya ce gudu ya rasulullah.
Allah ya
Yace gudu, ta gudu ya ba aiki.
Gaske yan yaya.
Yace aka yi nu'umiya ne, ya ce kaji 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 la rasulullahi, ga sun kewaye gun da makamai, amma tun da kai mun addu'ar gudu, na san doki in an haɗa gudun doki 40 bai sai kamo ni ba, saboda na san wannan addu'ar taka addu'a ce.
Na. Gaskiya ne.
La ya rasula, can nace su banni, suka banni, ina zuwa kawai a kai a zuciyata sai na tunano ka ya rasulullah, sai na san fa na sha ba inda zan tsaya sai gaban ka kuma gani.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya. La ilaha illallah.
Yanzu irin waɗannan sabon alga masoya annabi, algafarta malam, wanda suka san darajar annabi, suka san girman maganar manzon Allah, suka yi riko da farfajiyar maganar annabi Muhammadu.
Manzo Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Ka ji wanda suke algafarta malam. Annabi sai ya dafa kafaɗa sai ce na umiyani ni umiyani.
La ilaha illallah.
Sai kuma ya ta gaya mutane ya ce wallahi kun ji kun ji kun ji, ku roƙi annabi abubuwa iri iri, in yi magana wallahi sai ta tabbata. Shi yasa da ya zo sai ya ce sadakata ya rasulullah. Wai ya gasgata wannan abun da aka yi masa, ya san gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su kuma su abin su ya da suka canza wallahi tsafa ce shi za mu da ya haka ya haka shikenan muka rasa shi, ɓuyaye ɓataye ba a sani ba.
La ilaha illallah.
Nan ko addu'a ce gudu ne Allah ta Allah ya samu dace.
Amin.
To wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala ya sa ma'ada aka ya fama ɗa, ya sunan ɗansa Nizari. Nizari kamar inda na faɗa, Allah ya masa baiwa mai yawa, Allah kuma ya girmama shi saboda girman hasken annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya girma zai aure, Allah ce Jibrilu a nemo ya, tsarki ya tabbata ga Allah. Jibrilu ya nemo yar. Ya rabbi, iliminka ya fi ni sani a kanta, tun da take namiji bai taɓe mata haka ba, tana da tsarkin mahaifa.
La ilaha illallah.
To yanzu a ɗaura auren wa Nizari. Aka je dutsen Abaka Baisin, aka ce suka maka dandalin kwarin maka, nan aka cika, an gane, har walima aka yi, aka yi walima iri-iri, aka zo aka ɗaura aure.
No. No. No.
Da aka ɗaura aure sai Allah ya ƙaddaro wannan haske na jikin Nizari ya koma kan matarsa. Allah ce Jibrilu sanar, Jibrilu alaihi salatu wasalam ya kan dutsen Abaka Baisin, ya ku mutanen Maka na gabas, mutanen Makka na yamma, mutanen Makka na kudu, mutanen Makka na arewa, haske mai martaba, haske mai daraja,
Sallallahu alaihi wasallam.
hasken da Allah yake kula da shi, hasken da Allah yake rantsuwa a kansa, hasken da Allah alƙawarin zai tabbatar da shi, hasken da Allah alƙawarin shine na ƙarshe, shine farkon annabi.
Annabi Muhammad.
Duk wasu annabawa Allah ya ce ku je ku share hanyar zuwansa, manzanni ku share, annabawa ku share, mala'ikun ma ku share.
La ilaha illallah.
Suka share hanyar zuwan annabi. Ka san yadda suke yi?
Sallallahu alaihi
Duk wani annabi da Allah ya aiko mursalin zogon al'ummar sai ya ce to akwai wani annabi ana ce masa mazu mazu, idan ya zo ina nan, in ji wannan annabin.
wasallam. Gaske?
Kamar Annabi Musa misali, Annabi Musa ba Yahudi ba ne? To da zai zo ina nan, zan koma in zama sahabinsa, in zama ɗan aikensa, in zama wazirinsa, in zama kuma yaron gidansa.
Baki.
Duk abin da sahabi zai yi ni ma zan masa.
Gaske?
Annabta ta kuma ba ni ba ita.
La ilaha illallah.
Kai badda annabi Muhammadu ake wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi Annabi Musa da iga darajar annabi, iga darajar al'ummas, sai ce Jibrilu a roƙi Allah ni i cire annabtas, i cire manzanci, i sana a cikin al'umma annabi.
Mun gode annabi.
Ka ji fadan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Jibrilu ya ce to ya Musa, Allah ya riga ya zartar da hukunci, Allah ya tabbatar da hukunci. Ka ji ba?
Kai.
Ka zonka annabinka, al'umma su su zama su al'umma su.
Allah sarki. Allah ya ƙara
Gaske.
To yanzu wannan ƙaramar baiwa Allah ya mana,
lafiya. Kai, la ilaha.
Na.
annabi ya rinka kwaɗayinku,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Mun gode annabi.
annabin mai zance da Allah, wa kallama Allah Musa,
Allah.
Taklima.
Taklima.
haka Qur'ani ya ce,
Gaske.
Kai.
mai zance da Allah ya ce shi da ma ba a bar shi da annabta ba, a yi shi a sabon annabi.
La ilaha illallah.
Ba za mu gode Allah ba, Allah ya mana wannan kyauta mai girma, mai martaba, mai daraja, Allah gafarta mala, duk saboda kadarin sirrin manzon Allah.
La ilaha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai mana wannan kyautar fa. To kaji, saboda haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala wannan shela ta kammalu ta Jibrilu.
Kai. Na'am.
A wannan dare Allah subhanahu ta'ala ya ce Nizari ya yi alkawari ba zai ajiye wannan haske ba sai a tsatso tsarkakakkiya.
Na'am.
Ya ɗauki alkasan duk wanda hasken zai koma kan sai alkawari da Allah. Nizari ice Jibrilu ice ya kai wannan hatifi, na yarda kuma na amince kuma ba zan yi wasa da wannan hasken ba, kuma zan ajiye shi a tsatso mai tsarki, tsatsan da Ubangijinka ba i mallaka mu.
Na'am. Allahu akbar.
Sai Allah ce Jibrilu ku shaida, suka ce mun shaida, ya ce to ni ma na zama ɗan shaida.
Allahu akbar.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Shi yasa ka ji kullum sai Allah ce wa ana ma'akum minash shahidina,
Na'am.
Gaskiya ne.
ni ma ina tare da ku da mai manzon Allah shaida.
Sallallahu.
Shi ma Allah kansa ɗan shaida annabi Muhammad.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ku wani Allah ya zama ɗan shaida annabi, to wani matsayi kake nema?
Hayya.
Ya babu.
Allah ƙara lafiya.
Wani annabi ne Allah ya taɓa tara annabawa ko mala'iku ce zan ma shaida?
Kai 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 babu.
Wallahi sai annabi Muhammad shi kadai ne Allah yake cewa zan ma shaida.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha.
Gaske.
In kowa bai shaida ba, Allah ne shaida.
Gaske.
Yaya kuma ai Qur'ani ce da hadisi ne ma sai a ce ƙarya suke faɗa akai.
Gaske. Allah ya kara lafiya.
Yace ku shaida wa ana ma'akum mina shahidina, ni ma ina tare da ku, ina cikin ku daga masu yi manzon Allah shaida.
Kai. La ilaha.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi An gama.
Shaida ba ta ƙare ba, shaida ba ta cika ba, shaida ba ta ɗaukaka ba,
Kai.
Gaske.
ba ta haskaka ba a jikin fiskar annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi.
alayhi salatu wassalam.
Gaske.
Waye bashi? Allahu.
wasallam.
Gaske.
Ni daɗin da nake ji Allah ne yake bayarwa, ba kai kake ba, Allah ne yake bashi.
La ilaha illallah.
To ka ji ba?
La ilaha illallah.
Saboda haka aure ya ɗauru.
Na.
A wannan dare kuma ciki ya koma kan matarsa, ta haifa ɗa, ana ce masa Muddari. An gane.
Na.
Muddari izama ya samu haske, ya samu kwarjini, ya samu daraja.
Allahu akbar.
An ce shi kuma karamar da aka bai Muddari, an gane.
Na. Na.
Idan Muddari ya fito, wato kamar a ce misali maka an yi fari, an gane, sai a zo a samu Muddari a ce to maka fa an yi fari.
Na. Na. To.
Sai ce me kuke so a yi? Sai a ce ana buƙatar a samu abinci mana. Yace abinci ake so ko ruwa ake so? Aka ce Muddari abinci, ku ne masu abinci, masu martaba, masu daraja.
Na.
Muddari me yake cewa? La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Rasulullahi. Sai ya ce to ku tattaro abin da kuke da shi. Sai ka zo da alkama kwano ɗaya, wannan ya zo da alkama kwano ɗaya, kai ka zo da alkama kwano biyu, wannan ya zo ni da rabin kwano.
Allahu akbar. To.
Kara lafiya.
Eh, kowa ya zo da tasa.
Na.
Muddari sai ya fito, sai ya ɗauki ƙaton mayafi, sai a rufe duk wa'annan darukan na abinci.
Na.
Tsaba ce fa, ala gafarta malam, tsaba.
Allahu akbar. Kai.
Idan Muddari ya zo sai ce to ya ubangijin Ka'aba, bi haƙƙi hadha nur, saboda haƙƙin wannan haske
La ilaha.
Sallallahu alaihi wasallam.
indaka a wajenka, yanda wannan haske yake a wajenka, abinci muke so.
Manzo Allah, manzo Allah.
Sai a ga wannan yankin yana ɗan marasa,
La ilaha illallah.
Kayya.
yana marasa, yana marasa, fal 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 fal, su mata duk sai a buɗa.
Ka.
Sai Muddari ya zo ya zauna haka, sai a ga hasken annabi Muhammad
Sallallahu
Sallallahu alaihi.
ya zo, idansa ya zama dara-dara, ya haska kowannan abu yana haska.
alaihi wasallam.
Sai wata iska sai ta daki wannan mayafin, sai a buɗe, kowa daransa ya cika tab.
La ilaha.
Allahu akbar.
Ya ce to gashi nan arzikin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ga inda annabi zai ratsa ba a ci arzikinsa ba,
Babu.
Babu, babu.
ko akwai shi?
Babu.
Wallahi babu.
Babu.
Babu shi.
Na. Allahu akbar.
To dan Allah dan annabi wannan haske ba shi muke neman albarkarsa ba, ai albarkarsa muke nema.
Hmm. Sallallahu alaihi wasallam.
Zalla.
To kaji wannan tana da cikin karamarsa, mu'ujizar annabi Muhammad
Kai.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
alayhi salatu wassalam. An gane ai.
Na'am.
To wannan ta sa shi sa annabawa ai suna yin mu'ujiza, ba ba sa yi ba.
Na shi.
Annabawa suna yin karama, ba ba sa yi ba.
Na.
Duk da ba na so in shiga wani karatun. Yanzu misali a nan Akwai Maryam, mahaifiyar Annabi Isa ce.
Na'am.
An gane?
Sosai.
Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Ai a cikin annaba yana da cikin babban annabi.
Gaske.
Amma ya taɓa haɗuwa da Jibrilu, Annabi Isa. Sai ya ga wani abu a jikin Jibrilu. Kaga san abin da ya gani?
Na'am.
Kambi akan Jibrilu ya gani. An san kambi na gol Allah ya ɗaura ma ina ƙyalli tsakiya tana sheƙi.
Na'am. Kai.
Sai ya ce Jibrilu, wannan abun na goshinka me shi? Sai ce kambi ne. To me wannan a jiki? Sai suna ne.
Ta.
Sai ce na waye? Sai na ce ai na wani jagora ne, ana ce masa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Sai ce haka ne. Da ya kalli tsakiyar abun sai ya rinka ganin sunan annabin yana cancanjawa.
La ilaha illallah.
Wannan sunan na manzon Allah ba da shi Allah ya tsari na ibada.
Kai.
Ibada Allah da wannan sunan aka yi tsarin. Shi sa ƙirjin al'arshin Allah, kaga sunan nan mimun ha'un mimun dalin da ya kewaye al'arshi, fuskar iya tsakiyar al'arshin sunan tafka tafka ya kai kewayen duniya bakwai.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah ya kai kewayen duniya bakwai. Manya manya ne fa mimun din haka sai duniya ta shiga cikin mimun din. Ana gafarta mala.
Kai.
Ha'un din Allah faɗaɗa shi, mimun tsakiya an faɗaɗa shi, dalin ta haka ta kewayo al'arshi.
La ilaha illallah. Gaske.
Duk mala'ikan da ito nan ita yake kallo.
La ƙara lafiya.
Allah sai ya ce wannan ɗan fada ta ne.
Allah ya cikin yaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice ni Allah ba a sa ni ba a hana ni, sai na zaɓi wannan i zama da shi zan yi tafiyar.
Gaske.
La ilaha illallah.
To dan Allah dan annabi, ya mai wannan suna da shi Allah ya tsara mulki, ba za a bi shi ba, ba za a girmama shi ba.
Ya Rasulallah. Sallallahu alaihi wasallam. Dole, dole, dole.
Idan baka girma wannan annabin ba, kai asara ko bai kai asara ba?
Duniya da lahira.
Ka lalace ko baka lalace ba?
Gaske ma kuwa.
To shi haka annabi yake.
Gaske.
Allah ne ima wannan mazaya, i ba shi wannan darajar, i ba shi wannan martaba.
Mun gode.
Ba wani abu wanda Allah yake kallo kullun i gafara ya afwa irama, wallahi sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji dalili. Duk wanda suke cewa ka san wani an ce an yi duniya da lahira da annabi sai ai ba haka ba ne. To Allah me zai ci da duniya? Duniyar me?
Na.
Gaske.
Me zai ci da lahirar?
Allah ya taya ma jagora.
Gaskiya ne.
Me lahirar za ta yi wa Allah?
Babu.
Na taɓa gaya muku, in jaddada,
Gaske.
Na.
Allah ya ƙara lafiya.
in mala'ikun Allah kaf sun taru, manzanninsu makusanta fada da na fadoji gaba ɗaya na Allah na sama, tun daga sama ta ɗaya zuwa al'arshi.
Na. Na.
Ka san an ka je al'arshi ka je intaha.
Na
Ba abin da yake sama da al'arshi sai Allah shi kaɗai ya sani. Duk wanne ce ya san sama da al'arshi, ka ce in ji ni ƙarya yake.
Kowaye.
To ai tauhidi muka buɗa.
Gaske.
Gaskiya ne shi.
Tunda muka ji a bakin Annabi Muhammad ya ce abin da yake sama al'arshi ba ne sani sai Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaske.
To tun daga nan al'arshin ƙasa da ita har izuwa alkursiyu, har izuwa nan sama ta ɗaya, duk mala'ikun da suke nan kaf in sun tattara a bigire ɗaya, in akwai bigiran.
An gama. Na'am.
An gane?
Na'am.
Annabawan nan 100,000 da 20,000 da 4,000 su tare gaba ɗaya. Annaba 312 cire mun Annabi Muhammad a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Badda shi. A tattaro mutane gaba ɗaya da aljanu gaba ɗaya, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, duwatsu, a tara su gu ɗaya.
Ta.
Rana, wata, taurari a tattara su gu ɗaya.
Ta.
Duk wani bawan Allah da ya amsa bawan Allah ne a tattara mu a gu ɗaya kaf, mutane tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ƴa nan gaba da za a haifa, a tattara mu duk mu balaga.
Ta.
Mu zo mu duk ce ba kafiri a duniya, ba a taɓa yin sa ba. Bautar Allah kawai ake. Na rantse da zatin Allah, in an bauta Allah wannan ibada Allah bai ƙara da ita ba.
Gaske. La ilaha illallah.
Da sakan ɗaya Allah bai ɗauke ta ya ce ba, to me zai duku?
Allah.
Ku bayinsa ne.
Kai.
In ya ga dama a sakan zai kashe ku, a sakan ya da ku, ko ya kashe ku a sakan ida da sababbi ba ku ba.
La ilaha illallah.
Gaske.
Ba mai cewa Allah dan me, ba a sa shi,
Babu.
Ba a hana shi.
Na'am.
ba a hana shi. Komai yayi daidai, mu muke kuskure.
Gaske.
Gaskiya ne.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Haka wannan halittu na faɗa gaba ɗayan an taru an ce kowa ya bijire Allah, ba musulmi. An kangare ba a mai ibada. Na rantse da Allah da sakan bai ragu ba a taskarsa.
Kai.
Yanda yake Allahu haka
Allah.
Haka yake Allah.
yake Allahu.
Allah.
Ka ji fa matsayin Allah a gunka.
Allah.
Ka gane? Idan duk duniya kaf waɗannan da na faɗa mun taru, kowa ya roƙi ma abin da ya fi ƙarfinsa, ka roƙi abin da ya fi ƙarfinka a taskar Allah. Kamar ka ce Allah ban duniya ce an baka. Kowa ya ce Allah ban duniya ce, kai ma an baka. Wani ma wawan ya ce Allah ban duniya 10, Allah ce an baka. Kawai sau za je kun zamo Fa yakunu, sai ta zamo yanda Allah yake so ta zamo.
Fayakun. La ilaha illallah. Allah.
An gane? A ce da kowa ya tambaya Allah ya bashi, mala'iku su tambaya kalle yawansu, annabawa, mutane, kowa ya tambayi kai wauta ma a tambayar.
La ilaha illallah. Gaske.
Allah ya ce mun baka. Na rantse da Allah in ya gama bai kowa a taskarsa da ƙwayar zarra ba ta ragu ba, inda take haka take.
La ilaha illallah.
Ka gane? Har ma annabi ke bani misali, ya ce da wani abu zai ragu bai fi a haɗe ruwan duniya su teku ba, ka ɗauko allura ka tsoma ka zare, wannan ruwan ya ragu? To haka taska Allah take,
Ina. La ilaha
La ilaha illallah.
ba ta raguwa.
Allah.
To da Allah mai wannan matsayin sai ya ce ga wannan nake so, ga wannan na ɗaukaka, wannan na fifita, wannan na ce ku bi, wannan na ce ku riƙe, wannan na ce ku girmama shi, kai ku ji nauyinsa, kai duk abin da za ku yi min ku saka shi. In an taro a waje ku ambace ni, ku ambace shi, in ma ba ku faɗe ni ba shi ku ambace shi, in kun ambace ni Allahu ni ku ambata.
La ilaha illallah.
sallallahu alaihi wasallam.
Kun rabanta ko ba ku rabanta ba?
An gama.
La ilaha.
To me wannan matsayi in ba shi wa za ka riƙe?
Babu.
Babu, babu,
To yasa dan an ce Allah ya duniya da lahira dan annabi, to in an je duniyar ibadar da aka yi Allah me zai ci da ita?
babu.
Shi ba karuwa yake ba. In ka saban saban bai rage shi ba. Kyautar bata taba ba taska ba. Sai ce ga wanne ya zaba, kai ba kwakwalwarka wace iri ce?
Kai.
Ka buɗe memorin kwakwalwarka da Allah ka sa ilimi,
Annabi su faɗa.
ka sa fahimta.
Imana.
In baka san annabi ba mu wajen buɗe manzo Allah.
Allah ƙara lafiya. Mana na
Ba rashin sanin annabi ne.
Gaske, gaskiya ne.
In ka san annabi dan an ce an yi duniya da lahira sai ka ce wallahi kaɗan ma da ikon Allah.
Kai.
Allah ai shi yayi kuma zai iya.
Gaske na musu. Gaske.
Ba ta ƙare ba?
Ta ƙare wallahi.
Za a ce da Allah ya yi wani abu wani ce ma Allah dan me?
Na.
Shi yasa ya ce bai da kowa.
La ilaha illallah.
Yace kowa zai zo ran alkiyama a bawa na. Haka dama Allah ya ce bai shi da alaka da duk wani bawa. La ilaha illallah.
Muhammad.
Ka ji ba abin da ya faɗa ba. Duk alaƙar ka da shi ce ba mu da alaƙa, kai bawa na ne.
Sallallahu alaihi.
Kuma a bawa na za ka zo.
Zalla.
To dan Allah dan annabi mai wannan matsayin, mai wannan girman, mai wannan makaɗaici, mabuwayi, masani, gwani mai hikima, mai kumfa ya kunu a hannunsa.
Zalla.
La ilaha illallah.
Gaskiya.
Allahu.
La ilaha illallah.
To da Allah me bai ba?
Babu.
Babu.
Wallahi tallahi.
Me bai annabi ba?
Babu.
Duk wanda aka ce Allah ya haɗa ibadarsa da shi, to ni ban ga kuma wani abu ba.
An gama. La ilaha illallah.
Babu wallahi.
Wallahi ban ga wani abu ba.
Babu.
Ko akwai shi?
Babu wallahi.
Na taɓa gaya muku da na ce a cikin Ƙur'ani tun daga alif lamim zuwa sadaqallahul azim ba inda Allah ya ce ai masa azumi 30 ko ba ɗaya wannan Ramadan ɗin da ake yi.
To. To.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙur'an to haka wasu a ce faman shaida minkum shara falyasum.
Kawai.
To kuma
Allah ƙara lafiya.
an gaya ma adadi,
Ya za a yi.
Ina.
amma annabi Muhammad
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
da lokaci ya taho na azumin Jibril ya ka bishara.
wasallam.
Allah ce ya tanadi wata dan kai da al'ummarka.
To.
Allah bai dota al'umma a baya ta azumci watan Ramadan ba. Kai kadai aka bai watan da al'ummarka. An gane?
No.
Kuma ba Ramadan Jibril ce mu Allah ya tani wani wata dan kai da al'ummarka aka yi ce masa. Za ku yi azumi a cikin wannan wata. Sabai suna ta murna, suna ta murna, suna ta murna za a yi azumi. Sha'aban ya shigo. Ya Rasulullah ka ce za a azumi, ce za a yi. Ya Rasulullah yaushe ne? Ya ce sai Jibril ya zo. Jibril ya zo. Ya Jibril Allah ce za mu yi azumi. Guda nawa ke so a yi? A wani wata? An gane? Jibril ce to dai a watan Ramadan ne.
To.
To guda nawa za a yi? Ce to sai na tambayi Allah. Ya tambayi Allah. Da Allah aka tambaye ce sai ce ka je ka ce da Habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce masa na ce shi ya san al'ummarsa.
La ilaha illallah.
Yewa azumin geji nawa yake so a yi min ni Allah.
La ilaha illallah.
Nawa yake so a yi min azumin? Dan Allah ka ji. Doka azumin farilla da kake takama da shi annabi ne mageji wallahi duk Qur'ani babu shi.
Shi zai faɗi yadda za la ilaha.
Shi yasa ka ji na gaya ma akwai mutane ba a gan fahimta annabi ba.
Walwa masu manzan Allah su faɗa.
Dole
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
kanwan naki.
Allah ya ƙara
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
To wannan ta sa fa Jibrilu ya gaya annabi haka Allah ya ce kai geji kai ka san adadin da za a yi. Annabi tara sab ka san annabi sarkin shawara ne. Ce to Jibrilu ya zo ya ce miwa azumi geji ku bani shawara. Sai dai Ali dan Abu Talib ya ce ya Rasulullah ga shawara ina ganin azumin ai 200 ce kai Ali kai yayi yawa.
Ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
To azumi 200 Ali gaba ta malam 200 ba
Gaskiya ne wannan. Sai.
Subhanallah.
ce yayi yawa Aliyu a rage kaji.
Kai.
Sai ce to Ya Rasulullahi, za mu iya ce Ali za ka iya kai. Amma wasu al'umma kuma mutanen gaba ya za a yi da su? Inda aka farlanta maza haka aka farlanta mata. An ce azumi 200 za a yi, sai abokan Siddiqu ibn Abu Quhafatu.
Radiyallahu anhu.
Amin.
Radiyallahu anhu.
Sai ce to ya Rasulullah, idan guda 200 yawa to ai 100 ma.
Na'am.
Sai ce Abubakar yayi yawa, wata 3 da kwana 10.
Sarki sarki.
Ya ce a rage. Ya ce mutanen Annabi Musa guda nawa suke? 14 suke. A wata ruwaya ma aka ce guda bakwai suke, aka ce tara ake. Duk dai saɓanin ruwaya. Amma idan mutanen Annabi Musa suna azumin fa, in rana ta dake su sai su ɗau ruwa su zuba kansu.
Hmm.
Da ruwa to sirr da ya zo sirr sai su shanya abin.
Ƙara lafiya.
Annabi ce ba masu al'umma mu su wannan.
Ga maimaita Madina.
Gaske.
Allah ya tsara al'umman manzon Allah.
Kai mu Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Kaji fa?
Amin.
Dan Allah dan annabi ka ji karatun nan. Suhaibu sai ya ce to ya Rasulullah ayi 70. Ya ce Suhaibu yayi yawa. Wata 2 da kwana 10. Annabi yana tausaya mu al'ummarsa.
Allahu akbar.
Kaji ba? Ƙarshen mu'amala annabi suka ce to ya Rasulullah ka yanke kawai. Annabi ya shiga gida ya fita kawai yana tuna nawa za a yi azumin nan.
Hmm.
Wancan sun yi 10, wasu a baya sun yi 9, wasu sun yi 7, wasu sun yi 14. To annabi ya kai ya kawo ya kai ya kawo kawai sai ga Jibril kwatsam a ƙofar gida.
Ta.
Ya Rasulullah, Allah ya ce a gaida kai, Allah ka yana gaida kai.
La ilaha
Hmm.
Bayan haka ya ce a gaya maka ka yanke.
La ilaha illallah.
Annabi ce Jibril ina ganin ka na yanki.
Allahu akbar.
Ya ce Jibrilu mi 30 ba ɗaya man ya zama mara.
La ilaha
Kayya.
Sai ce na rantse da wannan ya aiko daga gaskiya, inda ka faɗa haka yake a lauhul mahfuz Allahn Allah.
illallah.
Sallallahu alaihi
Muhammadu
Ka ji ba?
wasallam.
Sallallahu alaihi
Abin da annabin ya faɗa haka yake a rubuce a jikin lauhul mahfuz.
Allahu akbar.
Ka ji ba?
wasallam.
Ya Rasulullah.
Abin da annabin ya faɗa haka yake a rubuce. To kai bar da manzan Allah. Allah gafarta mala wa yake Allah doka ibada.
Babu.
Ka sa Allah dokar da za a yi mata ibada.
Kai.
Kuma dole haka za ka yi.
Dole.
Gaske dole.
Masu abin ne suka yi.
Gaske.
Hmm.
Ba kai suka ce ai kai ba za ka yi ko za ka faɗa?
Na.
Ah.
In ka ce ba za ka yi ba ka zama kafiri.
Wallahi.
To shika-shikan musulunci ne ɗaya daga ciki ne. An gane? Annabi zo ya faɗa.
Sallallahu.
Ya ce a yi mara 30 ba ɗaya. Shi yasa dokar azumi na musulunci 30 ba ɗaya.
Kawai.
Amma ce fa in gumma alaikum, in ya ɓuya a gare ku saboda hazo ko haddari ko shafaƙi hana a gan shi, a ƙara kwana ɗaya ya zama 30. Washe gari ɗaya ga wata ko an ga wata ko ba a ga wata, ba mu da wata mai 31.
Annabi Muhammadu.
Na'am.
30 ne kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu alaika.
To dan Allah mai wannan matsayin kuma Allah izo ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumin kuma ni Allah nawa ne. Ni na san sakamakon da zan wa mai azumi da shi. Amma wanda ya ce ai azumin ya ma iyaka annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wannan bai ishe mu ishara ba.
Ya isa.
To yasa wajibi ne musulmi mu tsaya mu ta godiya ga Allah.
Mun gode.
Hmm.
Mun gode. Mun gode.
Mu girmama annabi, mu riƙe manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Alhamdulillah.
Mun gode.
To ka ji dalili.
Kai.
Shi sa hasken annabi duk inda ya ratso sai Allah ya rinka bibiyar hasken, ana tsare shi, ana so izo a curai.
Allahu akbar.
Shi ka san manzo Allah komai an rarraba shi, annabi shi ba a raba shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Hmm. Guda ne.
Shi in ya fito sunkub ne, kowa rabi ne.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
La ilaha Ƙara lafiya.
Amma shi annabi cikakke ne.
La ilaha illallah.
Hmm.
Shi sa ka ji na ce in dai matsayi matsayi ne, in dai matsayi matsayi ne, in dai matsayi matsayi ne,
To.
La ilaha illallah.
duk girmansa na manzon Allah ne.
Gaske.
Sallallahu alaihi
Ko baka sani ba gaya man nasa ne.
Gaske.
wasallam. Kai mu Madina.
Ko da karatunka bai je kai ba na gaya ma in dai matsayin cikakke ne, wallahi azim na annabi Muhammadu ne.
Allah ya taya ma jagora. Kai da jagoran musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaya masa ka ce annabi kai ne kaza, ya ɗauka.
Sallallahu alaihi
Hmm.
Kuma shi kaɗai ke da wannan matsayin.
Gaske.
Shi kaɗai Allah iya wannan khususiyar.
Wasallam. Ya Rasulullah.
Kai.
Zalla.
Shi kaɗai fa Allah yake banta algafarta mala.
Mun gode. Mun gode.
Yanzu kai ba duk girman malami, duk girman malami, duk girman shehuntakarsa,
Na'am.
Mm.
duk girman wali, duk girman walittakarsa, idan aka taru za a ɗaura aure sai ya ce ina waliyin mace,
Mm. Mm.
Hmm.
ina waliyin namiji.
Gaske.
To.
Amma idan annabi Muhammad ya zo,
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
kai ka ce kai wali ne ba?
Wallahi kuwa.
Ko ka faɗa?
Wane mutum? Eh mana.
Ka ji ba?
Wallahi kuwa.
Ba za ka ce kai wali ko za ka ce?
Ina.
Babu bakin magana.
Ƙur'ani ma sai ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Ummahatuhum.
Hmm.
Sallallahu.
Ka taɓa jin a annabawa Gashi nan muna ganin suna sakin mata annabawan wani ya aura. Amma Annabi Muhammadu
Sallallahu
Sallallahu alaihi.
sai Allah ya ce ai kai matanka iyayen duk wani mai imani.
alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Na'am.
Ice kuma annabi aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shi yafi cancanta akan mu'minai akan kansu.
Ka ji magana.
Kaji ba? Yafi cancanta da an ta za a daura aure. Kai uban yarinya a ce ina wani sai ga ya rasu
La ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
ga masu abin nan, ga manzon
Gaske.
Magana ta
Allah shi kadai idan ya ce ke da ke ne za a daura aure, ku je mun daura aure, shi kenan.
an gama. La ilaha illallah.
Na rantse da zatin Allah,
Manzo Allah.
Sallallahu alaihi
kaga a ce ba sadaki, ba wali, ba shaidu, annabi ne shi kadai duk ya ishi, har ma ya fi wa'annan, ya fi waliyin, ya fi shaida, ya fi sadakin.
Manzo Allah. Manzo Allah.
Gaskiya ne
In ya ce ka
Sallallahu alaihi.
sallallahu.
je ba sai da sadaki ba, magana ta kare.
An gama.
Kuma ya haka mun gani.
Gaske.
La ilaha illallah.
Wata mace ta zo gun Annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi
ya Rasulallah, na baka kaina. Annabi ya haka ya kalle ta, iga ba zai aure ta ba.
La ilaha illallah.
Wani sabi ce, ya Rasulallah, in baka so ina so. Saboda sun fahimci annabi.
Na'am.
Shi annabi ba zai ce baya so ba,
Na'am.
Gaskiya ne.
amma baya so. Sai sabon ya ɗauke masa, annabi ce yawwa,
Manzo Allah.
ya ɗauke masa. Sai ya ce je ka nemo wani abun.
Ta.
Ya je ya buga ya buga, ba kuɗi. Samo zobe na ƙarfe, ba zobe na ƙarfe. Samo kwanan alkama ɗaya, babu.
Ta.
Kai baka da komai? Ce a Rasulullah babu. Zama yi ɗuli zai tafi. Ke kina so? Ta ce ina so ya Rasulullah. Kai kana son ta? Ni ma ina so. To ya za a yi ba kuɗi?
Ta.
Sai annabi ce ka karanta wani abu daga cikin Alkur'ani mai tsarki? Ya ce eh, na karanta Bakara, na karanta. Sai annabi ce to ka je ka sanar da ita aya 20, in ta iya shine sadakin ku da ita, ni na aura ma ita akan wannan ayas.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Duk duniya ba mai haka sai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko akwai shi?
Ba. Kai.
Shi yasa matansa ma da yau fati aka ce ba idda
Ba.
Na'am.
ta kaba da ake a su ba ta kaba, ai ba irin ka ba ne.
Na'am.
La ilaha.
Ya.
Kai ko duk girman ka aka ce sai ta yi ta kaba.
Ta.
Amma shi aka ce ba wannan domin me? Ta zama babaka.
Ta.
Matar manzon Allah babaka ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Aisha fa shekara 18 annabi ya bata a duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar.
Idan an zo tambaya sai ce kai sa idan ka idona, ka sa idan ka idan ai ta ce inda zaka tambayi babaka wacce ta tsuguna ta fi ka, ni ma tambayi babaka ce ni.
Kawai. Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji karatun na algafa ta mala. Ko wannan bai ishe ku ishara ba?
Gaske.
Kuna kallon kima da martaba wacce Allah yake zazzaga manzon Allah, kai ka
Sallallahu.
Sallallahu alaihi Kai.
zo kai wasa da ita.
Ya.
Ka ji ba? Shi kadai Allah ya wannan darajas. Ko ba a ce mar mata kaza za ka yi ba, iya adadin da kake so an sake ka yi.
Manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba?
Kai.
Ai za mu zo kan matan da ya aura 23, kowace sai na gaya ma ita.
La ilaha illallah.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, za ka ji su ai.
Ya ba. Na wasu ya manzo Allah.
Eh, alayhi salatu wassalam.
Allah ya kama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zan gaya ma ɗaya bayan ɗaya mata 23 ya aura.
Allahu akbar.
Ka san 11 ke faɗa, to ni na kwakwalo.
Manzo Allah.
Allahu akbar.
La ƙara lafiya.
Eh,
Kanya.
Gaske.
ka ji ba?
Na'am. Ya rasu.
To da Allah mai wannan matsayin, kullum ina faɗa mai wannan martabar da Allah ya bashi, ai ba wanda ya bashi ba, Allah ne.
Wallahi.
Kuma Allah shi ke kyauta.
Ba yadda za yi.
Kuma na sha faɗa fadalin biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim.
Azim.
Falala tana hannun Allah, yana ba da ita ga wanda ya so, sai ya ɗauka ibi annabi.
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa komai na annabi sai ya zama daban ne.
Daban ne.
La ilaha.
Komai.
Daban.
To ka ji ba?
Kai.
To yanzu wannan haske na shugaban halitta gaba ɗaya yana kan wa Mudari, shine ɗan Nizari. An gane?
Na.
To wannan haske da ya zo kan Mudari, na faɗi irin karamar da Allah ya bashi. Sai mu je kan auren da zai yi.
Na.
Mudari Allah ce Jibrilu a nemo mace. Jibrilu kewaya cikin Larabawa ya zaɓo mace. Tsarki ya tabbata ga Allah, ga wannan tun da take namiji bai taɓe mata haka ba. Tana da tsarkin mahaifa, ilimin ka ya riga mu sani. Allah subhanahu wa ta'ala ce ai shela, hasken zai koma kanta. Ka san ba sai an yi shela, hasken inda zai koma sai an yi shela.
Kai.
Shi yasa mutane hankalin su yake tashi, musamman wanda ba su gano annabi ba.
Ta. Sallallahu alaihi wasallam.
To haka ne, in ka gane annabi me zai tayar ma da hankali?
La ilaha.
Ya babu.
Ai sai murna da jin daɗi da neman albarka ta annabi da neman daraja.
No. Wallahi tallahi. Sallallahu alaihi
Mu ni dai na san wallahi al'azim Allah bai kirkiri albarka kamar ta annabi ba.
wasallam.
Babu.
Wallahi babu.
Allah bai halicci daraja irin ta annabi ba.
Babu.
Wallahi babu shi.
Allah bai halicci aminci irin na annabi Muhammadu ba.
Babu.
Ko an yi?
Babu.
Ina.
Allah bai ni'ima irin ta annabi Muhammadu ba.
Babu.
Sallallahu alaihi
Allah bai cure rahama ba, ya dunkule ta ya lailaye ta.
Kamar irin ta Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa abin nan Allah gafarta mala. Komai daban Allahu i bashi. To wanda Allah ya bashi wannan, ba sai ka zo ka ɗiba ba.
Gaske.
Ka ɗiba ka barta nan inda take.
Gaske. Gaskiya ne.
Shi yasa masoya annabi ake kira dama.
Mun gode, mun gode.
Masoya annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane.
Kai.
Annabi mai kyautar daraja, mai kyautar albarka.
La ilaha illallah.
Ka san fa wannan hannun nasa in ku haka da shi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Manzo Allah. La ilaha illallah.
Kai haka da hannun annabi?
Allah ya ƙara lafiya.
To ai an gama.
Kayya.
Abu uku za a baka.
To.
Na'am Shehu.
Duk wani laifinka na duniya an sauke shi babu.
La ilaha illallah.
Ɗaya.
Shi ne ɗaya.
Ɗaya.
Idan ka je ran alkiyama wannan hannun da yau annabi haka, kaga haka?
La ilaha illallah.
La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gaisa da hannun da Allah ya tsara shi, Allah bai tsara hannu ya tsaru, ya samu laushi, ya samu ƙamshi,
La ilaha illallah.
Kai.
ya samu daɗi, ya samu rahama da albarka ba kamar irin taushin hannun annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a ran alkiyama wannan hannun da kai baka a nan duniya ka yi, ka gane?
La ilaha.
To in ka zo ran alkiyama ƙamshin ne zai rinka tashi a jikinka.
Alhamdulillah.
Ka rinka tashi ko ina ƙamshin za ka yi. Abu na uku sai Allah ya ce wannan hannun da ya taɓa hannun habibinmu za mu ji kunya.
La ilaha. Kai.
Kunya Allah ba za mu ji kunya mai mahisabi.
Kai. La ilaha illallah.
Kunya Allah kai.
Ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana gama ta mala.
Gaske.
Allah ce zai kunya ima hisabi don jikinka ya taɓa tafin hannun manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan hannun in ka taɓa shi haramun ne wuta ta ci ka.
Hayya. Hayya.
In ka ga ka taɓa wannan hannun ka cuta, to a nan ɗin zuciyarka dama ƙarya kake.
La ilaha. Na'am.
Ka zama Abdullahi ibn Ubayyi ibn Saluli ra'asul munafiqina.
Ibn Ubay. Sallallahu.
To fa in ka zama wannan dama magana ta ƙare.
Allah tsine masa. Allah tsine masa albarka.
In baka san ɗan wuta ba to dama ɗan wuta ne wannan. Shi yasa ka na ce duk mutanen da suke ganin annabi ka ba na rantse da Allah irin ɗan salula ne.
Gaskiya ne.
Ba gashi ga su ba?
Tsatsan su ne.
Ai ga annabin gashi.
La ilaha.
Me ya biyo annabi ba? A fa za mu zo yaƙin yaƙoƙa da za mu yaƙi 77 annabi yayi. A to a yaƙin Uhud da za a tafi annabi da mutum ne ya fita mutum 1,000. Kafirai mutum 3,000 ba yaƙin zan magana kansa ba. Suka fita da shi. Ɗan salula kawai sai zo bayan annabi cilla kibiya ta sama ta dawo. Sai annabi ce kai waye ke cilla kibiya? Ce ya rasulullahi ni ne, ai ba dan da ni ba ma ba za ku yi nasara a yaƙin ba.
Kai.
A'a.
Ka ji mara kunya ba.
La ilaha illallah.
Yaƙin da mala'iku suke bin bayan manzon Allah. Kawai fa Allah ya da ai yaƙi ne dan ya gwada muminai.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Gwada imani.
Amma na rantse da Allah kaga annabi je fili yaƙi haka ya ce kowa ya mutu wallahi mutuwa za a yi.
Gaskiya
La ilaha
Na rantse
ne, gaskiya ne,
illallah.
da zatin Allah kenan.
gaskiya ne.
Ai ba zai magana ba ta dawo.
Gaskiya ne.
Kayya.
Mun yi imani.
Manzo Allah.
Wallahi kuwa.
Amma dan salo abin da ya faɗa sai annabi ce to ku tsaya. Su dubu kalli mutum dubu. Sai ce dan salula ware naka. Sai ya Rasulullah suna da ya ce fitar.
Kai.
Na rantse da Allah sai da ya fidda zare mutum 300. 300 ba. In ya ce wannan sai annabi ce to fito nan kai. Da ya ta sai ya ce to wannan duk irina ne ya Rasulullahi.
Kai.
A zahirin mu kai ne a faɗin mun ba kai ba ne.
Kai.
To dan Allah akwai bala'in da ya fi wannan.
Babu.
To duk wa'annan fa ne za ka suke wasu.
Gaskiya ne.
Ga faɗar a baki amma wajen aikatawa babu, kuma sannan ba sa ganin girman annaban a zuciyarsu da zahirinsu ma.
Kai.
Dan wani abu zai zuwa kula sai ya ce ai nan ba da annaba ake ba.
Kai. An yi asara.
Haka suke faɗa ba. Nan ai ba da annaba ake ba, sai su ɗauko wani abun da bai kai manzala ba sai da shi ake.
An yi asara.
To akwai bala'in da ya fi wannan.
Sai an je lahira za su gani.
Babu wani.
Ka ji ba?
La ilaha illallah.
To dan Allah dan annabi wannan dan Allah akwai wani bala'i irin wannan.
Kai.
Babu.
Da aka zo yaƙi, yaƙin an gane ai
Babu wallahi. Na'am.
yaƙin Badar. An gane ko? A wannan yaƙi na Badar kubra shi kuma shi wannan ɗan salula ai da shi aka ji. Ka je yaƙin Badar ka zama ɗan wuta.
Allah.
A ƙur'ani Allah ya ce da ‘yan Badar i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. ‘Yan Badar ku aikata komai, Allah ya ce yau na gafarta muku. To ɗan salula aka je sai zo yana cewa gashi na ai kaji ba gashi nan ai ana cewa mu kaza kaza, to Allah mu ya ce ya gafarta mana duk da laifin da muka yi. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce a gaida ka ya Rasulullah, ka ga Abdullahi dan salula Allah ya ce bar da irinsu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ta.
Bar da irinsu. Ya za ka ki annabi Allah ya soka waye kai?
Wane kai?
Wane ne kai?
Ba kwara maka ki Allah ba, ka ki Allah ka so annabi, wallahi sai Allah ya so ka.
Gaske.
Dole.
Gaskiya ne shi.
Ka san dalili? Na faɗa muku, Allah ba a ƙara shi ba a rage shi.
La ilaha. Gaskiya ne.
Dan ka ce me yaƙin Allah, ka ce ba za ka yi ibada ba.
Gaskiya ne.
Ba ga da mutanen nan ba sa sallah sai kwange.
Gaskiya ne. Suna nan da yawa.
Ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Azumi ka laɓe ka ci ka ƙoshi. Allah gafarta mala.
Wallahi tallahi.
Gaske.
Bakin Allah ba ne.
Gaskiya ne.
Ma da ka zo ka gano ka ce Allah ai mun afuwa a gafarta mun dan kusa kuran da neman Allah, sai ya ce an ƙyale ka.
Gaskiya ne.
Amma an ka taɓa martaba annabi ko
Sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
mutuncin annabi ko ka taɓa ƙadarin annabi, ka rubuta ka ce in ji na rantse da Allah, Allah ba zai gafarta maka ba.
Wayyo. La ilaha illallah.
Kowaye.
To me amfanin wannan?
Kai.
Dan Allah fa nuna ma girman manzan Allah a wajensa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ta annabi ke ba ta kai ke ba.
Na.
Waye kai? Da a faɗe ka da kar a faɗe wani ma ya san ka? A garin kuma wani bai san ka ba.
Na. Gaske.
Shi ko annabi fa duk duniya an san wannan sunan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba a san addini an san mai wannan suna.
Wallahi.
Ka gani? Mutane su rinka yin abubuwa malam, in suka yi wani abun sai ka ji abun ma in abinci ne wallahi ba zai ciwu ba.
Na.
To me fa'idar wannan? Kai abin da Allah zai kama ka ya ɗanɗana maka azaba ranar da na sani da ban yi ba ta da wani amfani. Ranar fa da na sani ba ta amfani.
Wallahi.
Gaskiya ne shi.
Illa man atalla bil qalbi salim.
Salim.
Sai wanda ya zo gun Allah da zuciya kubutacciya, tatacciya, tsarkakakkiya, ta karɓi Allah, ta karɓi manzon Allah. In ta karɓi Allah zuciyarka ta ki karɓi annabi to kai asara.
Duniya da lahira.
To amma ka duba wannan fa da aka zo ana yaƙi, Mus'ab ibn Umairi yana bayan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa kullum in kai kake annabi akwai dubunka, miliyoyinka, biliyoyinka,
La ilaha
Gaske.
trillions
Allah ya taya ma ƙara
illallah.
ɗinka wanda suke ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu
Annabi yana da matasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu zo alƙiyama, za ka ga matasan Annabi Muhammadu
Allah ya taya ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
da na zamaninsa zuwa yau zuwa na gobe.
Ga mu ɗan Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ga yadda za a cincirundo a ranar, la ilaha illallah.
Kai. Muna bayan ku.
Ni fa hajjan yawan take in magana kanta.
Allah ya taya ma.
Allah ya kare ka.
Ƙara lafiya.
Wallahi azimu Abdullahi bin Qami'a ya ɗau mashi i wujijjiga shi, i wujijjiga shi, i kalli bayan annabi.
Sallallahu alaihi.
Ice ya ɗan Abdallah, karɓi daga Abdullahi ɗan Qami'a, kawai sai cillo mashin. To kan mashin ya ƙaraso, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ina bayan annabi. Wasu yake ma a harbo a samu annabi. Mus'ab bin Umairi iga mashin nan ya to war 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 ya tinka tsakiyar bayan annabi, ya ce Allahu akbar, idan ka tsalle sai rungume annabi.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mashin ya daki bayan Mus'ab ibn Umairi, ya fasa masa riga, ya fasa masa fata, ya fasa masa nama, ya fasa masa kashi, ya fasa masa ciki, sai haji ya fito.
Kai.
Idon gumra annaba ka suka runguma
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
suka faɗi. Aka zo aka riƙe Abdullahi Mus'ab bin Umairi, aka riƙe annabi, ga jininsa ya zuba a jikin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ya ce Musa Abu?
Kai.
Sai ce ina ya Rasulullahi, bai taɓa ka ba? Ya ce to alhamdulillah.
Kai.
Ya ɗauran sa ya bi annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji ba abun nan fa. Me manzo Allah haka ya da hannunsa, yi haka ya shafa fuskarsa. Shi annabi kenan ya shafa fuskarsa.
Allahu
Ya ce kuma tso da Mus'ab ibn Umair.
Allahu akbar.
Sai ya shafa fuskar Mus'ab ibn Umair haka. Ya shafa kirjinsa. Ya ce kai alkawari, Allah ga Mus'ab nan a riƙe alkawarinsa.
Allahu akbar.
Yaya wannan sabon kake jin?
La ilaha illallah.
Me bai samu ba?
Ya gama. La ilaha illallah.
Kai sai na yanzu.
Kai.
Allah gafarta malam.
Ya rasu.
Ka yi karatu bai karatun
Kai. Ya ƙara lafiya.
na gwatal-gwatal.
Ƙara lafiya.
Na musu ba.
Na musu mana.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
Karanta hadisi ka jefo mutane wai ai ta rigima.
Kai.
Shi yasa ka ji na ce ni a rayuwata. Shi yasa nake jin daɗi.
Na'am.
Ba ruwana da kowa.
Gaskiya ne.
Duk wani malami bana kula shi. Ni fa ta annabi nake.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi
Ni
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
annabi na sa a gaba.
Gaskiya ne.
To tunda na sa manzala ina ruwana da kai?
Gaskiya ne.
Allah ya ida nufi.
Ah.
Ko kallon kama ina yi.
Allah ya maimaita Taya maka.
Kai.
Ni manzan Allah kawai na sa a gaba.
Allah ya taya ma.
Wallahi.
Madina.
Ba abun da idame ni in so shi in kaunace sai manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ji kan mahaifa.
Ayi.
Shi isa ka ga wallahi ina jin daɗi a rayuwata.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
Ko da ma ina faɗa ko abu zaka ce da ni ungo, in dai ba dan annabi Muhammadu ba ne
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
bin Abdullahi Rasulullahi,
Sallallahu Muhammad.
Sallallahu
in dai ba dan darajarsa ba albarkarsa ba za ka ban ba, to in ka ban ma ban sani ba, ni ban yafe ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wallahi.
Me za ka bani?
Wannan Allah bai ban ba.
Wallahi babu.
Babu shi.
Babu.
Duk abin da Allah zai ban tun da ya ban annabi ya bani.
Gaske an gama.
To me zaka bani?
La ilaha.
Babu wallahi.
In faɗi wata kalma akan hula annabi a ban santa ba.
Gaskiya ne.
Sai ta girman hulas, ta
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
martabar hulas, ta darajar hulas saboda mai sa hulas.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. To ka ji dalili.
wasallam.
Allah.
Shi sa ala ayyi halin duk inda wannan haske ya bi sai Allah ya rinka bibiya hasken kamar yadda na faɗa.
Hmm.
Yanzu kaga yana kan wa mudari.
Na'am.
To wannan haske Allah subhanahu wata'ala sai mudari isa aure Allah sa Jibrilu alayhi salatu wassalam a nemo mudari mace aka kewaye maka ya sa mace tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, buwaya na gare ka, iliminka ya ruga ni sani ga mace tunda take namiji bai taɓa mata haka ba.
La ilaha illallah.
Wato fa dan Allah ya kare kimar annabi.
Mai tsarki nan masu tsarki.
Na rantse da Allah idan wanda ya ɗau hasken annabin ya taho, in mace ta toko sai rinka ganin ta dutse dutse ko bishiya bishiya.
La ilaha illallah.
Ita ma sai ta yi wannan ganin dan a raba tsakanin su haka.
Kai.
Shi yayi nan, ita ta yi nan, shedan yayi nan.
Hmm. La ilaha illallah.
An gane hasken yayi nan, bai isa shedan ya shiga ya kulla wani abu ba.
Kai.
To wannan ba Allah ne ke kare shi ba?
Gaskiya ne.
To ka ji fa wannan mace aka taru a wata ruwaya aka ce a kwarin Maka shine ake ce ma abu tsahi.
Hmm. Na'am.
A nan jama'a ta taru maza da mata aka cika aka yi walima aka ɗaura aure an gane na mudari wannan haske na annabi Muhammadu ya koma kan matarsa aka wayi gari sai ta haifa ma ɗa ana ce mai Iliyasa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Mudari ɗansa Iliyasa.
Ya sa. Hmm.
To wannan ta sa shi kuma Iliyasa an gane ba annabin ba.
Annabi ya sa. Na'am. Na'am.
Eh, ina ɗaya daga shi wancan annabi Iliyasan daban, wannan kuma sunansa Iliyasa.
Na'am. Allahu akbar.
Eh, sai ya ɗauki sirrin annabi Muhammadu.
Na'am.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma ka san karamar da ya tsakiyar kansa hasken ya koma.
Hmm. Tafa.
Haske kansa ya koma.
Kai.
Wallahi akwai sadda ya to sai aka rinka ganin kamar hula ce a kansa ko ba hasken ba ne. Ai ba hula bace, hasken ne ya dunkule ya shiga cikin sumar sai ta zama hula dan dashe shi ya hula.
Kai. Allahu akbar.
Dan uwan sai a ce kai wallahi Iliyasa kaga wata hula a kansa.
Kai.
Ana towa sai aga tana zama gashi tana zama gashi, hasken yana bajewa yana bajewa sai ya bi jikinsa.
Dan Muhammadu.
Allahu akbar.
To kai bar da annabuwa Allah ya wannan.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai ya.
Ka ji ba irin kyauta da baiwar da Allah yake zazzaga wanda ya ɗauki hasken manzon Allah.
Kai. Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu irin waɗannan iyayen duk wanda fa bai samu darajar wannan hasken ya da kansa ba irin kowa ba ne.
Gaskiya.
Shi daban iki.
Hmm.
Allah ya tace su. An gane ai.
Na'am.
To yanzu Iliyasa ya samu wannan karama. An gane ai.
Na'am.
To Iliyasa hasken yana jikinsa. Hasken nan ya zuhuri a kansa.
Na'am.
Yana ƙyalli na sheƙi sai a ga gidansa nan ta taso ta yi sama.
Kai.
Sai a ga ta kwanta.
La ilaha illallah.
Sai a ga nan ɗin goshinsa ya taso haka sai ya koma ya kwanta.
Hmm.
Sai a ga kuncinsa nan ya taso ya faɗi ya yi tsawo sai a ga ya koma. Sai a ga hancinsa zargaɗeɗe ba lankwasa ba wancan ya ɗan yi bolodo ɗan yi ba a'a.
Allahu akbar.
To ai hasken annabi Muhammadu idan ya shiga cikin muni munin kyau ike koma.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ka san shi manzo Allah
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
daban ike.
Hmm.
Na taɓa gaya muku akwai wallahi wanda balarabe ne amma hancinsa a kaɗai ki.
Na. Hmm. Allahu akbar.
Kullum sai zo gun annabi ce ni so nake ya Rasulullahi ya ɗan yi min wani abu wallahi hanci na nan yayi nan.
Kai.
Ko yadda nake so ma na je in ta kalli ɗaya hancin ya fi ɗayan.
Allah ƙara lafiya.
Sai aka ce kaga ka yi ƙoƙari ka samu ruwan alwala annabi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah gafarta ma la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya Rasulullah.
Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammad.
Amin, amin.
Allah ka sa mu daɗa gane ƙadarin annabi.
Amin ke.
Na rantse da Allah duk mutumin da ya alwala a duniya zunubi ne yake fita daga cikin ruwan alwalarsa amma shi annabi Muhammad.
Allahu Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san abin da yake fita a jiki?
Na'am.
Rahama
Na.
Allahu akbar.
da albarka da daraja.
Allahu akbar.
Ka kalli girman sahabbai.
La ilaha illallah. Kai.
Na gani cikin Muwahibul Ludaniya, ka san fa wannan littafin yana tada hankalin, yana gigita su.
Ƙara lafiya. Gaske. Gaske. Kan yaya.
Ko ka ɗau manƙuli ma Anwarul Muhammadiyya.
Mm.
Idan baka ga wannan gon da zan faɗa ba ka ce ne wa annabi ƙarya.
La ilaha.
Ka san ina yawan faɗa wannan magana.
Gaskiya ne shi.
Wai ai saboda na san haka yake.
Gaskiya ne.
Sahabban da aka ba su aljanna fa, na rantse da Allah ruwan alwala annabi haka suke a ba su.
La ilaha illallah.
Wani ya shafa fuskarsa, wani ya shiga ɗaki shafa jikinsa, wani kuma ya daɗe ma ga kayanan sun ƙi saiwa in aka yayyafa wannan ruwan.
Ta.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasul.
Kana gida za a ce ina kayan nan, ina kayan nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
A kowane alawaye ka siyarwa.
Kai.
Him ya karɓo na wane na wane sai ya yi kwantai. Da aka ba shi ruwan alwala annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ije yayyafa ya ce to Allah ga wannan ruwa na alwala.
Mm.
Ce annabinka ne mai daraja mai girma.
Albarkar annabi. La ilaha illallah.
Manzo Allah.
Ya yaba ya fito ƙofar gida sai aka ce kai kayan nan ka sai ya ce a sai ɗauko sai ya ce an zo.
Illallah.
An zo gun.
Kayya.
Zai ci arzikin annabi Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Ruwan alwala annabi Allah gafarta mala.
Kayya.
alaihi wasallam.
Gashi nan cikin Anwarul Muhammadiyya.
La ilaha illallah.
Mm.
Sabon da aka ba su aljanna fa ake raba musu kuma suke neman albarka da shi.
La ilaha.
Kai.
Kai ko dan kila wa kala ma
Gaskiya ne, ƙila wa
Wane mutum?
da ba baka ba.
ƙala wane mutum.
Kai.
Ka ji ba wallahi kila wa kala.
Ƙara lafiya.
Tunkuzan banza.
To ba a baka ba kai. Ka gani wayancan fa an ba su.
La ilaha illallah.
To Abubakar ya karɓa,
Ta.
Gaske.
Umar ya karɓa, Usman ya karɓa, Aliyu ya karɓa,
Masoyin annabi. Masoyin annabi. Masoyin annabi.
La ilaha.
Sa'ad ya karɓa, Sa'id ya karɓa, Abdurrahman ya karɓa.
Masoyin annabi. Masoyin annabi. Masoyin annabi. Gaske.
Kara lafiya.
La ƙara lafiya.
An ba su aljanna wayannan.
Gaske.
Ukasha ibn Muhsin ya karɓa, an
Ta.
Masoyin manzon Allah.
ba shi aljanna.
Ya rasu.
Zubair bin Awwamin ya karɓa, an ba shi aljanna.
Masoyin manzon Allah.
Gaskiya ne.
To da Allah ka ji ba, su goma nan an musu bishara da aljanna.
Gaskiya. Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma suna karɓar ruwan alwala annabi dan a daɗa samun albarka.
Kai. Kai.
To yaya wannan ko yake karɓar ruwan alwala annabi yaya?
Gaskiya ne.
Aka fito da kayan aulawayo. Aka ce nawa nawa ne? Sai ya ce ko ne dirhami 12 biyu. Ya ce kai kaya fa sun tashi. Ya ce to ai sauƙi ni zan yi. Dan a siya suka ce a'a. Dirhami 15 biyar ne ƙirga su aka ƙirga gaba ɗaya. Aka ba shi kuɗin ya zuba a mayafi ya tafi gaban annabi Muhammad.
Kaji ba. Sallallahu
Sallallahu alaihi.
Ya ce ya Rasulullah wallahi kayan nan sun fota uku ko taya ba ai amma ruwan alwallan nan taka.
alaihi wasallam. Ka. Sallallahu alaihi wasallam.
Da ka baya na yayyafa kayan ina fitowa aka siya kaga kuɗin ma ya Rasulullah ya Rasulullah a ɗibo wani abin ayi mu addu'a annabi ce a'a ba ma karɓar komai sai dai mu ƙara ma wani abu.
Saka da alkhairi. La ƙara lafiya. La kai Madina. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To shi annabi ina ruwansa da wannan.
Ani mai kyautar da baya gori. La ilaha.
Ya sa hannu haka ya juya ya juya ya juya. Sai ce ya Rasulullah to ai ba ma sai kai addu'a ba wannan hannun naka addu'a ne.
Magana ta ƙare.
Kenan nan Muhammad
To ruwan alwallan ne magani ya kuma hannun ya taɓa.
Kenan.
sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan ya zama mai kuɗi.
Allah ya saka da alkhairi.
To annabi Muhammadu mai arziki dan masu arziki
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan Muhammadu.
alayhi salatu wassalam ba dole a ci albarkarsa ba a samu albarkarsa da darajarsa.
Gaskiya ne. Dole. Dole.
Duk wanda bai samu albarka annabi ya asara.
Duniya da lahira.
Wallahi yayi asa ya zo duniya a banza ya mutu a banza ya je gaban Allah a banza a tattara shi a sa shi a wuta a banza.
Kowa zai koma a banza. La ilaha. Kai.
Gaskiya.
La ilaha.
Ka san da duk abin da kai bana cewa za a kona ka
Gaskiya ne.
Taya ma.
amma in ka ƙi annabi
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
to na san sauran wuta ne kai.
Gaskiya ne sosai ma.
Dole.
Wallahi malam
Wallahi tallahi.
Taya ma.
yasa ka ji matasa nake kiran matasa na Kano birni da ƙauye,
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
matasan Najeriya birni da ƙauye, matasan Afirka birni da ƙauye, matasan na duniya
Eh. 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 Eh.
Na'am.
birni da ƙauye, da matan da mazan da yaran duk ku zo mu taru a ruguntsuma
Eh. Mm. Eh.
Ga jagora.
Ke jagora na masoyan manzan Allah.
a riƙe annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba adakawa ba, ba bacirawa ba, ba Kano ba, Najeriya ba, ba Afirka ba,
Shi ne mafitanmu ko a gaban Allah in aka je
Na'am.
duk duniya.
gaban Allah
Gaske?
ni zan ce ya Rasulullahi
La ilaha illallah.
Sallallahu
Gaskiya ne.
ga matasan nan masoya ne.
alaihi wasallam.
Gaskiya ne ya
La ilaha illallah.
Na san annabi in yi murmushin nan
Rasulullah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
haƙoran nan sira-sira farare ƙalƙal ƙalƙal ga wushirya bakin annabi
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Dan Muhammadu.
La ilaha.
in yana magana wani haske ne wal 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 eh a bakin annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam.
Wal sallallahu alaihi Gaske. Na masoya manzon Allah.
Ba Allah bai taɓa tsara baki ya saka masa sirri ba kamar bakin annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba an gama ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne an gama.
Kalli mala'iku bakinsu bai kai na manzo Allah ba.
Wayyo Allah.
Kalli annaba bakinsu bai kai na manzo Allah ba.
La ilaha illallah. La ilaha.
Kalli manzannin bakinsu bai kai na annabi ba. Shi yasa Allah ya ce idan wannan bakin yayi magana to mu muka yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Kayya.
Ka ji matsayin annabi Muhammadu ba.
La ilaha illallah.
Ba yasa ka ja an kirkiro kitabu wa sunna.
Eh, na wace.
To ai wannan sunna dole sai ta yi aiki.
Dole.
Farilla ce wannan sunna ni a guna ma sunna Wannan ta annabin farilla ce.
Gaskiya ne.
In ba ita farillan ma ba za ta karɓu ba.
Dole.
To yaya?
Gaskiya ne.
Da aka ce Allah farilla, annabi sunna, to annabi ma farilla ne.
Gaskiya ne.
Farilla da farilla.
Lafiya.
Eh, ai haka yake ai.
Mun gode.
Annabi Muhammadu ba bawan Allah ba ne, amma ya ce in yi magana shi yayi.
No. Shikenan.
Magana ba ta kare ba.
Ta kare.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin, Shehu.
Allah ka bar mu da manzon Allah.
Amin, Shehu.
Allah ka ƙara mana abun faɗa akan ƙadarin annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu Amin.
Allah ka bar mu da ahalin gidan annabi.
Amin.
Allah ka bar mu da Ahlul Baiti.
Amin.
Har ma annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka bar mu da sabon annabi Muhammad.
Amin.
Allah ka bar mu da manya-manyan bayinka nagari.
Amin.
Waliyai, shehunai.
Amin. Amin.
Allah ka bar mu da su.
Amin.
Na sha faɗa, ba a rena waliyai.
Gaskiya ne.
In ka rena wali kamar ka rena annabi ne.
Gaskiya ne.
In ka rena annabi kamar ka rena Allah ne.
Gaskiya ne.
Wa'annan waliyan su tsane ne. An gane ya zuwa ga alkhairi, su suka raba alkhairi duniya ta karɓa.
Gaskiya ne.
Allah ya tsarkake zuciyarsu. Ya shi yasa ma a wani hadisin annabi ya ce Allah ya ce man adali waliyan faqad azanta wa bil harbi.
Gaskiya ne.
Wanda ya ce zai gaba da waliyina, waliyin Allah, Allah ya ce nema izina za mu yaƙi ni da shi.
Ta. La ilaha.
Ya yaƙi yake da Allah? Ka saka yaƙi Allah?
Ya.
To masu cewa ai ba wali, ai kamar suna cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum
Kai.
Ya
yahzanuna, haka Qur'ani ya ce.
Ta.
In ka ce babu su kai, kun kuma ka ce ba a cewa na ba a yanzu Abubakar ba wali ba ne?
Ta.
Wali ne na gaske.
Ba sunansa ƙarara a Qur'ani.
Na gaske.
Umar ba wali ba ne?
Wali ne.
Na gaske.
Ba sunansa ƙarara a Qur'ani.
Ta.
Masoyin manzan Allah.
Uthmanu ba wali ba ne?
Na gaske.
Wali ne.
Ba sunansa ƙarara a Qur'ani.
Ta.
Masoyin manzan Allah.
Ali bin Abu Talib ba wali ba ne?
Sallallahu.
Na gaske.
Ba sunansa ƙarara a Qur'ani.
Masoyin manzan Allah.
To duk sabon nan kaf na annabi ba a kama sunan ɗaya ba sai mutum ɗaya, Zaidu bin Harisa.
La ilaha.
Kaji ba.
Shi ma za mu zo auren gidan annabi za ka ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai aka faɗi sunansa saboda Allah ma ya faɗi wannan ne saboda annabi Muhammadu aka faɗe shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am Shehu.
To da Allah mai wannan matsayin Allah gafarta malam, ba dole mu riƙe su ba?
Dole.
Dole ka riƙe bayin Allah, ka riƙe waliyan Allah, ka zauna lafiya da su, kar kai hasada. Duk wanda zaka ji ya taɓa wali, to Allah ya kwashe ma albarka.
Gaskiya ne.
Kai.
Ko bai san ko bai da tauhidi kuma bai da karatu, ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Ta.
In yana da karatu, ina kai ina waliyan Allah, me maka? Ba ruwanka da shi.
Gaskiya ne.
Ka zira ido wa'annan. Shi yasa an ka ce ba a kama sunan wani ba, a to ai akwai yanzu annaba nawa ne? 124,000.
Ta.
Allah sai ya ce da annabi wasu mun baka labarin su, ban baka labarin su ba.
Ta.
Dan ma ka ku zo ku damu annabi ku ce dole sai an gaya muku adadin su. Jibril ya taɓa nuna annabi wani abu, ya ce wannan adadin annabawa ne gaba ɗaya, 124,000.
Kai.
Sai annabi ce mu gani, sai ya biya annabi. Yana ba sai Allah ya ce Jibrilu goga shi a kirjinsa, ana sa annaba haka, sai Allah ce mun sanar da kai su.
Shikenan.
Magana ba ta kare ba. To annabi Muhammad duk ya san adadin su.
La ilaha.
Gaskiya ne.
Wasu ma sai a ji a bakin sa yana faɗar su.
Kai.
To kalli, Allah ka bar mu da annabi, ƙara mana ƙaunar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Duk abin da zai sa mai tuntuɓe Allah ka janye mana shi.
Amin Shehu.
Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Mai salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
وربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin.
وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
وربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
La ƙara lafiya.
آمين.
Yaya.